Sannan wa yuzakkiruhum bima a'adda lahum min al-karamati in ata'uhu wa ma a'adda lahum min al-uqubati in asaw. Sannan Allah yana tunatar da mutane da irin abin da ya tanadar musu na girmamawa a lahira in sun masa biyayya, in kuma sun saba masa yana gargaɗin su abin da ya tanadar musu na uquba. Haka Allah subhanahu wata'ala bai ɓoye wa ɗan adam komai ba game da abin da yake jiransa. Saboda bai rufa masa komai ba, bai bar shi a duhu ba, ya gaya masa ga abu kaza da kaza da kaza da kaza nake so ka yi, idan kuma kai wannan fadlan minni, in ji Allah, falala daga gare ni, ni kuma zan maka karamci wanda baka taɓa tunani ba, wanda baka taɓa ɗarsawa a zuciyarka ba, hankalinka bai taɓa kaiwa kansa ba, zan maka wannan. In kuma ka bijire ka saba, to akwai uquba da na tanadan maka saboda adalci na, ba zan daidaita wanda ya yi daidai da wanda ya ɓata ba. Adalcin Ubangiji ba zai daidaita wanda ya yi wa Allah biyayya, ya bi annabawa, ya girmama su, ya yi aiki da umarninsu, ya zauna da ‘yan uwansa lafiya, bai cutar da wasu ba, ya koma ga Allah. Wani kuma ya zo ya ƙaryata annabawa, ya ci zarafinsu, ya ci mutuncinsu, ya ƙaryata saƙon Allah, ya yaƙi annabawa, ya yi faɗa da koyarwarsu, ya yaƙi muminai, ya ɓata musu suna, ya ci zarafinsu, ya yi zalunci, ya yi cuta, ya yi yaudara, kuma a je lahira Allah ya daidaita su. Allah ba zai yi wannan ba. In aka yi haka ba ya zama ba adali ba kenan, bai zama adali ba, kuma ya zama halitta tashi ta zama babu hikima a ciki, babu hikima idan har zai daidaita su. Allah ce am naj'alul muttaqina am naj'alul muttaqina am naj'alul ladina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ardi am naj'alul muttaqina kal fujjar. Ma sanya waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai kamar mabarnata a bayan ƙasa, ko kuma ma sanya masu taƙawa su zama kamar fajirai. Allah ce ba zai yi wannan ba. La yastawi ashabul nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. ‘Yan wuta da ‘yan aljanna ba su taɓa zama ɗaya ba. ‘Yan aljanna su ne masu samun babban rabo. Haka Ubangiji ya gaya wa kowa abin da zai yi ya samu gidan aljanna. Ya gaya ma abin da kuma mutum zai tafi wuta. Saboda haka babu wani abin da Ubangiji subhanahu wataala ya rufe wa ɗan adam, ya ɓoye wa ɗan adam, bai sanar da shi ba.